Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Firaministan jamhuriyar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyara a Mali, inda ya gana da takwaransa Choguel Maiga da kuma shugabannin mulkin sojojin ƙasar, waɗanda suka tattauna kan batutuwan da suka shafi tsaro da tattalin arziki. Daga mai wakilinmu Salisu Bakari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Firaministan na Nijar da Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai wannan ziyara ne tare da wata babbar tawaga, inda na farko ya da gaisuwa da kuma godiya ta shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani dangane da mutunci da kuma ɗiyauci da ƙasar Mali ke nuna wa ƙasar ta Nijar, musamman ma a wannan lokaci mai wuya da ƙasar ke ciki. Ya taɓo muhimman batutuwa a ganawar da suka yi da takwaransa na Mali.
Lorsque, de manière illégale, irrégulière et inhumaine.
Ya ce, a lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakin sakawa Nijar takunkumi na rashin imani ba tare da wata tattaunawa ba, ƙasar Mali kun ɗauki kwararan matakai biyu. Na farko kuka ce ba za ku yi biyayya ga wannan takunkumi kan Nijar ba. Sannan kuka ce duk wanda ya kai wa Nijar hari tamkar ku ne Mali ya kaiwa, kuma za ku mayar da martani. To wannan karamci Nijar da 'yan Nijar ba za su manta da shi ba. Mun zo kuma mu sanar da ku irin tattaunawar da muka yi da ECOWAS, ko da yake wasu ma'aikatan ƙungiyar masu azarbaɓi na cewa babu wata tattaunawa da muke yi, inda suke son a ci gaba da saka mana takunkumi. Don haka mun riƙe fanni na tattaunawa don mu nuna wa wannan ƙungiya aikinta ba wai na wargaza ƙasashe ba ne, aikinta shine na bunƙasa zamantakewa da tattalin arzikin ƙasashe.
La création de richesses, à leur partage.
Firaministan na Nijar kuma ya sanarwa takwaransa na Mali cewa suna shirin tattaunawa da ƙasar Algeria a matsayin mai shiga tsakani, amma kuma sun gindaya sharuɗa har guda uku ga ƙasar ta Algeria da suka hada da Algeria ta fito karara ta nuna ba ta goyon bayan duk wani matakin soja na ECOWAS da ma na wata ƙasa kan ƙasar Nijar, sannan kuma ta nuna karara cewa za ta dafa wa Nijar kan hanyar da ta ɗauka na neman cikakken 'yancin kai, da kuma na uku matakin kasuwanci ta hanyar inganta hanyar da ta ratsa Sahara zuwa Algeria da kuma kaiwa ga tashar ruwan Algeria domin shigo da kayayyaki zuwa Nijar. Ya kuma sanar da kalubalen da Nijar ke fuskanta ta sabili da takunkumin tattalin arziki na ƙungiyar UEMOA.
Et comme vous le savez, les sanctions frappent également tous les
Ya ce, kamar yadda kuka sani, takunkumin ya taɓa duk wata hanya ta samar da kuɗi, inda wannan ƙungiya ta UEMOA ta hanyar babban bankin ƙasashen yammacin Afirka ta yi garkuwa da kuɗaɗen al'ummar Nijar. Amma dai muna iyakar ƙoƙari domin tabbatar da muhimman ayyuka a ƙasar. Kuma kan haka za mu yi bayani mai zurfi tare da ƙaramin minista na kuɗi na Nijar kan matakan da muke ɗauka. Sannan batu na gaba shine batun kasuwanci man fetur tsakaninmu da Mali, tunda Nijar tana fitar da mai tana kuma tacewa. Sannan akwai batun makamashi, tunda za mu farfado da batun Salka Damna wanda zai samar da wutar lantarki megawatt 600, wanda kuma kasashenmu za su iya cin moriyar haka.
Nous avons un très vaste projet Salkadamna.
Sai dai kuma a hannu ɗaya ƙasar ta Nijar ta ce ta hana fitar da iskar gas zuwa ga ƙasashen ƙetare, wanda hakan ke shafar makwabta irin su Najeriya. Kabiru Isa wani mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya yi tsokaci kan wannan batu na iskar gas, inda yake cewa.
Nijar, wannan gas da ake yi Soraz bai taɓa isa 'yan Nijar ba bukatocinsu. Gas ne wanda ake sayowa da kuɗi masu tsada domin a kawo shi nan cikin gida Nijar a yi amfani da shi. To shi ne waɗannan 'yan kasuwa da ka gani waɗanda ake saida ma shi da kuɗi da rahusa a nan cikin gida, su ne suke koma da shi ta ɓarauniyar hanya suna maida shi cikin Najeriya suna saida shi, ko kuma suna maida shi a wani wuri inda sun ka sanya ya tsada. To ganin haka nan na Nijar ta ce ba za ta taɓa yarda ba ana hidda ɗimbin kuɗi masu yawa domin a taimaka ma al'umma kuma suna koma da shi ta ɓarauniyar hanya.
Daga bisani dai ƙasashen biyu sun ce kwamitin tattaunawa na ƙasashen Nijar da Mali zai yi wani zama ba da dadewa ba domin duba hanyoyin bi don ganin ƙasashen biyu sun karu da juna a fannoni daban-daban. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A ƙasar ta Mali, ƙungiyoyin farar hula ƙarƙashin jagorancin shehin malamin nan Muhammad Dikko sun buƙaci da a gaggauta kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin farar hula. Ƙungiyoyin sun soki matakin soke zaɓen da gwamnatin mulkin sojojin ta yi. Abdullahi Mamman Ahmadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A ƙarƙashin jagorancin shehin addinin musuluncin nan Imam Mahmud Dikko, haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula da ake kira SEMAS sun nuna yunkurin su na yin fito na fito da sojojin da suke tafiyar da harkokin mulki a ƙasar Mali, don bayan matakin da suka ɗauka na ɗage shirya babban zaɓen ƙasar da aka so gudanarwa a baɗi a watan jiya. Rukunin ƙungiyoyin ya kuma yi hannun riga da duk wasu manufofi da ƙudure-ƙuduren gwamnatin wucin gadin.
Da asali ma suka ce ba za su ƙara lamunta da su a matsayin shugabannin da ke tafiyar da harkokin mulki ba. Lamarin da ya haifar da zaman doya da manja tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni ma dai ƙungiyoyin suka bayyana aniyar su na fitowa zanga-zanga, kamar yadda wani na hannun daman Imam Mahmud Dikko mai suna Yusuf Daba Jawara ke cewa.
Comme vous le savez, les autorités de la transition ont décidé d'un léger report de la date des élections.
Ya ce kamar yadda kuka ji, sojojin da ke kan karagar mulki sun tsawaita wa'adin mulkin su ta hanyar ɗage zaɓe. Mu mun fi amincewa da aka wata gwamnatin wucin gadi ta riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin farar hula maimakon ɗage zaɓen da ƙara kansu lokacin mulki. Ta dalilin haka ne yasa muka yanke hukuncin fitowa zanga-zanga da zummar nuna wa mahukuntan Malin tsananin buƙatar mu ta kafa wata gwamnatin riƙon ƙwarya ta farar hula. Muna kira ga ɗaukacin 'yan ƙasar Mali da su fito su mara mana baya domin cimma wannan buri na tafiyar ƙasa.
Notre position et demander aux autorités la mise en place d'une transition civile.
Sai dai tuni matakin na mashahurin malamin addinin musuluncin Imam Mahmud Dikko da sauran takwaransa ya zo wa ɓangarorin da ke kare gwamnatin mulkin soja a karkace. Kana hakan na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun ƙasar Mali ke ba ta kashi da mayaƙan tsoffin 'yan tawayen Abzinawa da suka balle daga yarjejeniyar zaman lafiya a baya-bayan nan a arewacin ƙasar. Hamadu Sala Dawo guda ne daga cikin masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojan. Ya bayyana cewa bai ga amfanin fitowar magoya bayan malamin addinin ba a daidai wannan lokaci.
Franchement, nous ne trouvons pas que c'est opportun en ce moment et surtout pour réclamer une
Ya ce a zahirin gaskiya ina ganin neman kafa wata gwamnatin farar hula ta wucin gadi a iya wannan gabar bai dace ba. Ban san me suke nufi da gwamnatin farar hula ba. Kai a taƙaice ma ban san wace manufa suke da ita ba. Ala kullin halin, a wannan lokaci ƙasar Mali na buƙatar ɗaukacin 'ya'yanta da ganin ta fita daga ƙangin da ta shiga. Mu akan wannan turbar muke tafiya, kuma ta dalilin sanin yasa ɗaukacin jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin farar hula suke kawo goyon bayan su ga sojojinmu da kuma cikakkiyar goyon baya ga gwamnatin ta wucin gadi.
On laisse nos querelles politiques. Il faut qu'on se donne la main pour qu'on puisse sortir de cette crise.
Dangantaka dai ta su kurkuce a tsakanin shehin malamin addinin musuluncin da ya ruwa da tsaki wajen ganin an kifar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita shekaru 3 da suka gabata da gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soje. Lamarin da ya sa har ma aka karɓe masa fasfot na tafiye-tafiye irin na masu wakilcin ƙasar ta fannin diflomasiyya. Wannan sabuwar dambarwa na zuwa ne a ƙasar Mali a daidai lokacin da ƙasar ke fafutukar karɓe iko da wasu sansanoninta a yankin Kidal da ke arewacin ƙasar ta Mali. Yankin da 'yan tawayen Abzinawa da suka yi barra'i da yarjejeniyar sulhu suka sake ɗaukar bindigogi.
Rahoton Abdullahi Mamman Ahmad kenan.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Mai sauraro, rahoto kenan ka saurara daga cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar mu TV. Rahoto dangane da halin da ake ciki tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali, wanda ake shirin kyautata tsakani da ma'amala mai kyau tun bayan juyin mulki. Ƙasar Malin ta nuna goyon bayanta ga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ta buƙaci cewar duk wanda ya yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin to kamar ya yaƙi ƙasar Malin ne, don haka za su yi iya ƙoƙarin su don ganin cewar sun mara wa Jamhuriyar Nijar ɗin baya. To tun anan dai zamantakewa da kuma kyakkyawar alaƙa ta ƙara ƙullewa, sai gashi kuma yanzu a wannan mako Firayim Ministan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin Ali Lamini Muhammad Zain ya ziyarci ƙasar Malin, wanda ya kai wa shugaban nasu ziyara a yanzu haka, wanda kuka ji batutuwa da dama da suka tattauna, wanda ake ƙoƙarin ƙara haɗin kai da kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin ƙasashen guda biyu ta hanyar ɗinke ɓarakar da take tsakanin su da kuma tada tsaune tsaye da 'yan ta'adda da kuma ɓangaren Turawa da suke shirin yi musu mulkin kama karya. Kamar yadda dai kuka sani, ƙasar Malin tana ɗaya daga cikin wacce a yanzu haka aka yi juyin mulki, wanda a yanzu haka sojoji ne su ma ke mulkar ƙasar, kamar yadda dai Jamhuriyar Nijar ɗin ita ma a mako a watanni 2 da ya wuce hakan ya faru da Jamhuriyar Nijar ɗin. To ƙasar Mali, Burkina Faso da Gini suna ɗaya daga cikin wanda suka mara wa Jamhuriyar Nijar ɗin baya. Haka zalika dai a yanzu haka kyakkyawan mu'amala da zamantakewa a ƙasashen guda uku tana ƙara ɗinkewa. To da haka da haka dai za mu fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana tattalin arziki da tsaro da zaman lafiya a duk inda musulman al'umma suke. Haka zalika mai sauraro, idan.
Idan kana da wani rahoto ko wani batu ko wani tsokaci dangane da halin da ake ciki, musamman a jamhuriyar Nijar ɗin, to ma iya jin batunka ko kuma tsokacinka ko kuma rahotonka ko kuma wani saƙo ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani, ta hanyar audio ne ko kuma bidiyo, ma iya samun labari daga gare ka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji daga gare ka. Bisalam daga tashar Hausar mu TV, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.